Haba.
Kin ga screen record ɗin ne?
Ni ba abin da zai haɗa ni da kai. In na je Maiduguri ba haɗuwa zan yi da kai ba. Ba kiran ka zan dinga yin a waya ba. Kawai dai a nan cikin duniya ne. Wannan ubangidanmu, Ubangiji Allah ya saka mishi da gidan aljanna da sulhun da ya yi. Ni na san da cewa ban da case da kai, kai ma baka da case da ni. Na baka haƙuri, ka bani haƙuri, ka kama hanyanka. Dan har duniya ta tashi bana tunanin zan zo gidanka in aje duwawuna. Kai ma haka, ina tunanin har duniya ta tashi ba abin da zai kawo ka gidana. You understand? So that's it. I don't care kuma ka je ka yi mu'amala da su, ku je ku ci gaba da in ma za ku kulla min munafurci ne, ku san Allahn Sadiya ba sa'an ku ba ne. A kasa za ku za ku yi zumuncin ku na Allah da Annabi?
To, kina ji ko? Kina ji ko?
Fine. Ba na neman abokanaye sun min yawa ma.
Kina ji ko, aunty?
Sun min yawa. Wasu samagen bana ba su time ma.
Kina ji ko?
Har haushi na suke ji. A wannan rashin ba da time ina abu sun min yawa. Sun min yawa. Mutum mai miliyan 2 kuma a zahiri kun san da wa da wa nake dealing? Wallahi wallahi WhatsApp ɗina sai in yi sati ban hau na yi reply ba.
To, kina ji ko, aunty? In abu ɗaya, for my own point of view fa, in dai zai iya zuwa gidanki ya yi magana kuma ba pertain to Babiana ba, fine. In kuma zai iya zuwa gidan Babiana ya je yi magana, ya je su yi hiransu wanda ba za sai an kawo maganan ki ba, fine. Amma in dai da zai
Baba, kar ka ce na yi stopping ɗinka. Na rantse maka da girman Allah, ni ko alive ba zan ɗauka Ali Tallafi ba. I don't have any relationship with Ali Tallafi o.
To.
Yanzu kun ga kamar da nake da relationship da Maris da kai da waye. Ba ku da namba na, kuna da namba na, muna waya ko ba ma waya? Muna waya. Muna conference call, mun taɓa yin conference call mun kulla wa wani shar ko mun faɗa aibun wani? Capital no. Babu haka fa tsakanina da Ali Tallafi.
Capital no.
Ga wayanda ba su sani ba, Ali Tallafi ina fa ex husband ɗina na Maiduguri mai bakin zalmalulu. Kawai carab sai ya shiga faɗan. Waye aike ka? Ka sanya muka haɗu? Ka san me ya haɗa mu? Ka sanya na ci ubana a gidan? Do you know what I'm facing?
Gaskiyanki.
A'a. Do you know the trauma that I'm going through? You don't know. Kawai ina faɗa da ex-husband ɗina lokacin da nake buɗe mishi kafa da daddare, ina kake, Ali Tallafi? Ina kake?
Na gode, mama na.
Wasu mutane fa ba su san me suke yi ba, shi yasa zaka ganni wallahi Baba Muhammad, duk mutumin da ya san ni a nan gurin, ba na shiga faɗan mutum. Ina kake lokacin? To abin da ya haɗa mu kenan da shi da ya shiga wannan faɗan. Ni kuma na fito kuma lokacin, wallahi tallahi yanda zuciya na ta buga. Ni wallahi ban ki a yi mutuwan kwasko ba. Na ce Ali Tallafi, zan ci kutuma durun uwarka. Na faɗa. Na ce zan ci kutuma durun uwarka in baka fita a faɗan nan ba. An sai ya ɗan ja baya, sai ya koma ya je yana kafe shi. Yana mishi waƙa, yana habaici, duk da ni ne. Amma idan shege ya cika shege, ya fito ya yi da ni. Me ya sama ya ta ne ba na kasa. Ai wannan uban gidanmu ne kaɗai na Legas ɗin nan zai iya ɗauka naira miliyan 10 Ali ya baka, kuma kai ka san ya baka ya fi abin da ya ci durin uwar miliyan 10, ni ma na ci. To shi kaɗai ne ma in ana ma mutum fadanci zan yi mishi fadanci. Amma wancan mai bakin zalmalulu na Maiduguri da kake kafe kake bullying ɗina without me offending you, Ali Tallafi, me na sama ya ci balanta ne ya ba na kasa? Me na sama ya ci balanta ne ya ba na kasa? Duk bai dame ni ba. Ubangidana ya zo ya kira ni. Ni ban ma san ubangidanmu ɗaya ba. Kuma mutum ne da ya taka, in na ce muku Legas kun san Legas, ba sai an kai zance ba. Kun san a gurin na yi makaranta na. Mutumin nan, he has done a lot to my life. A mantar da maganan kuɗi waye waye. Yanayin da yake ɗauka damuwa na kamar damuwan shi, abin ma ko da wanda muka fita uwa ɗaya uba ɗaya ne, wallahi sai iya haka. Don bawan Allah nan ba ko yanzu ya kira ni a waya ya ce hello, ina ce hello, zai ce me ke damun ki mama na? Daga voice ina ma yana gane ko na yi ƙoƙarin in ɓoye mishi. Wallahi ko ban so in gaya mishi ba, sai ya yi mini irin dabara na maza da irin dabaran ku na maza in gaya mishi. Ya ban shawara, ya yi min nasiya, ya kawo min ayoyin Alkur'ani, ya ja min hadisi. To wannan mutum ya wuce wasa a gurina.
Ya ce min he wants this saga between me and Ali Talafi ya zo the end. And me, I'm not having any saga with Ali Talafi yo. Na gan yana so ya shiga abin da babu ruwansa ne. Ni kuma ɓacin rai ya sa ni na ce kowa ya gani a midiyan nan. Kowa ya sa abin da nake faɗa, I'm not lying, a gaban idon ku aka yi. Na ce Ali Tallafi, zan ci kutuma durun uwar kan baka fita a case ɗin nan ba. Ni na san ko a ranar gobe tashi kiyama abin da Allah zai tambaye ni kenan, wannan zagin da na mishi. An alhamdulillah, kafin in bar duniyan Allah ya kawo sanadiyan wani ya zama sanadiyan za mu yafe wa juna. An yafe wa juna, and so fucking what? Ali Tallafi, ka kama hanyar gaban kan kama hanyar gabana. Zan mutunta ka, zan yi liking ɗin post ɗinka, zan maka reposting ɗin post ɗinka. In abin jaje ya same ka, zan maka jaje. Amma me yasa zaka je inda ake wulaƙanta ka? Wallahi baba, da yanayin da na gan yan balaja'u nan suke zagin durun uwar Ali Tallafi, idan ba har cikin raina na ji ba, Allah ya tsine min albarka. Saboda ni in ina tare da mutum, ina tare da mutum ne. That's one thing about me. Ya za a yi ka bari tsinannu 'yan ƙwaya wanda a musulman ma suna suka tara, ba sa sallah? Na zauna da ɗaya daga cikinsu, sallah biyar a ranar nan ba sa yi. Da mutuncinka da komai ka bari suna zagin uwarka, suna zagin iyayenka. Kuma duk wanda ya san Ali Tallafi ya san wallahi tallahi bai da abokin faɗa a social media ɗin nan.
Ki goge min sanyi sanyi nan.
Baba, ka buɗe kyamaranka ka bani ansa, ko ka taɓa kallon abokin faɗansa a midiyan nan?
Muna jin ka, Baba Muhammad.
Anti, kin ce
Na'am baba.
Na'am. A wallahi ban taɓa gani ba gaskiya.
Walla bai da abokin fada, shi ma bai magana fa, wani shetan ne ya tabo Ali Tallafi.
Wallahi ban taɓa gani ba.